To, ga mu nan ɗauke da wasu sabbin laƙanona, akwai su ko'ina, Jidda, Makka, Riyadh, Taif, waɗannan ma duka Jidda, wannan Taif za a kai sauran Hajiya Maryam, lambar nan ta sama, duk mai son kaya zai iya tuntuɓa. So wannan kwallin sirri mai kiran masoyi daga nesa. So wannan kwalli duk wanda suke bibiya ta sun san shi, mutane da yawa suna cewa, "Babangida, kwallin nan kai, kaga yanda masoyina ke ƙara mun matsayi da girma, kaga yanda nake shiga zuciyar mutane, kaga yanda kowa ke nuna mun ƙauna." So sannan ga shi ma wannan kwallin, yawa, wannan kwalli shi ma barkata ƙwaƙwalwa, shi ma yana da kyau, saboda shi wannan gaskiya kwallin da yawa akwai wata na bashi ta ce, "Wallahi Babangida, wannan kwallin har alheri yana sa ama." Sannan ko sheri mutum ya wurgo, to sai ya barka. Sannan idan ka zo wuri ko da mugu a wurin, da ikon Allah sai ya tashi ya baka wuri. Ba jituwa kai da mugu, miyagu dole su haƙura su baka da ikon Allah. Wannan na musamman ne gaskiya, malamin da ya haɗa shi ya kai gwarzo. So ga kuma Hausa Bajin. Hausa Bajin kun sani yana maganin kowane irin matsala na cikin gaba. In mace ta ɗauki guda ɗaya ta sa a gabanta, zai fito, zai wanke shi ƙalyan da kuka san an sa sabulu da omo an wanke fararen kaya, zai yi wa gabanki ƙwal, zai yi sanitation, zai yi shara, zai fito da duk dattin da yake gabanki, kuma zai matse ki, ya haɗe ki. So ku garzaya ku samu wannan Hausa Bajin ɗin, zai taimaka muku kuma zai magance kowane irin sanyin mara. So su ma masu sanyi, wannan yana maganin irin masu matsalar sanyi wanda ya haifar da ƙaiƙayin gaba, ƙuraje, warin gaba, bushewar gaba, rashin sha'awa ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma wannan ciwon mara. So wannan duk yana yi, ko waɗanda daura su ta rikice al'ada, duka yana yi. To sannan ne ga kuma wannan zoben dangin arziki. Zoben dangin arziki na sha faɗa muku shi, na ce zoben dangin arziki. So wannan ko da kuɗin ki sai da rabonki, saboda wannan zobe in mutum ya sa shi a hannunsa, to wa shege nan wa mutum ka zama kainuwa da shan Allah gamji, asara a buga sai dai a barka da Allah. So sannan ne ga kuma makaru. Shi ma makaru haɗi ne na musamman. Makaru ga turarensa ga hayaƙinsa, saboda ka zama kafin Allah, ya zamana kana haba-haba ko da aljannu kake mu'amala, wannan da ikon Allah in kai amfani da shi za su soka. Kuma mutum ko da matsafa yake aiki, to sai dai ya jefo ya gaje ya baka, dan ba abun da ya isa ma sai abun da Allah ya yi. So wannan makaru shi ma gaskiya yana da kyau. Ga kyallen bala'i, wata ta haɗa da wata zabuniya ta siya kaya, bayan ta koma ta ce mata, "Kin sau kyallen bala'i?" Ta ce, "Tab, wallahi baki sai kaya ba, wallahi ruga sau kyallen bala'i." Haka fa sai da aka aika kyallen bala'in na har Makka. So wannan ya kai na mace 20, yayyanka shi ake, ko 30 ma, yana da kyau sosai kyallen bala'i. Kyallen bala'i na gaske ne. Ga maganin basira, maganin buɗewar ƙwaƙwalwa, maganin mantuwa, maganin basira, magani yana taimako sosai, manya da ƙanana suna amfani da shi, na buɗewar ƙwaƙwalwa ne, na basira da mantuwa da sauransu. Sannan ga na zafi, duk yadda yake da zafi, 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 zafi.